Masu kallo da sauraro, a inda nake tsaye a nan ƙofa ce ta ɗaki na musamman da aka keɓe inda za a bisne gawar shi marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kuma a nan aka bisne wasu daga cikin 'ya'yansa da suka rasu a shekarun da suka wuce. A zancen da nake da ku yanzu haka, an tona rami, wato kabarinsa kenan, da insha Allah wannan Juma'a za a yi, bayan an yi jana'izarsa, za a bisne shi a ciki. Bari mu shiga cikin ɗakin da wannan kabari yake na shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. A halin da ake ciki yanzu, wannan shine ramin da aka tona musamman don gobe in Allah ya kai mu, wato Juma'a nan, za a yi jana'izar. Bayan an yi jana'izar shi marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, a nan ne za a bisne gawarsa insha Allahu Karim. Baya ga nan, a yanzu akramakallah, ko za ka dan mana ƙarin bayani akan baya ga wannan rami da insha Allah a nan ne za a bisne gawar shi marigayi, sauran kaburburan da suke gaba fa?
To, salamu alaikum. Wannan kaburbura da ake ganin su, wannan nan ɗansa ne Dr. Hadi. Wancan na Sayyidi Abdullahi. A Sayyidi Ahmad kai. Wancan kuma na Sayyada Yalwa. Duk 'ya'yansa ne wanda take tare da jikanta lokacin da za ta zo Bauchi, Allah ya mata haɗari ta rasu. Wancan kuma jikansa ne shi.
Wancan ƙaramin kenan.
Wancan ƙaramin jikansa ne.
Allah ta'ala ya musu rahama duka.
Amin.
Allah ya gafarta musu.